Kuma dama an ce yaro a matakansa guda uku kafin ya kai shekara 21, bakwai bakwai sau uku. Farko yana kamar biri ne, so rayuwarsa ta ƙiriniya ce, da wancan tura wancan, hankaɗa wancan, ja wancan, tsokani wancan. A shekara 7 nan duk abin da za a ta kawo maka kenan na halayensa.
Na'am.
To kuma in ya shiga shekara 7 ta biyu sai zama kamar kare, faɗa, ya giji wancan, yi faɗa da wancan, yi rigima da wancan, kullum ai ta kama karansa.
Na'am.
To in ya shiga ko 7 ta uku sai zama kamar jaki, idan baka kwanta shi ba ya zama kullum jaki. Da dai ci ya kwanta, ya tutsu, cuso ra'ayi, kawai yana fasara komai da ƙi da so ne. Lokacin za ka ga magana yara, ni wallahi ba a so na a gidan nan. Kullum shi kawai so da ƙi kawai yake fassara komai.
Eh.
Ba a mun adalci, ba a so na. Ni wallahi babana baya so na ko babata ba ta so na. To dole iyaye su iya tasarrufi idan suna da 'ya'yan da yawa, har da kangararre da wanda yake ba kangararre ba.
Na'am.
Ka dinga kiransu kana musu nasiha suna ji. Kuma shi in ba a bashi abu ba a gaya masa dalilin da yasa ba a bashi ba.
Ba shi.
Kai abin da yasa ka ga yanzu akwai wanda ya siyo 'ya'yansa babura su uku. Ɗaya ya san ba zai ba ɗayan ba, biyu yake so ya ba, saboda ɗayan ya ƙi zuwa makaranta, yana ta shiririta, yana shaye-shaye.
Okay.
Amma da ya tashi sai siyo baburan uku. Ya siyo baburan uku sai ya ce wa wannan, kai ɗauki naka, saboda kana zuwa makaranta, kana kaza, kana kaza, kana kaza.
Eh.
Sai ce na biyun, kai ma zo ɗauki naka, ga makullin naka, kana kaza, kana. Sai ce kai kuma ka ga naka nan, ba zan baka ba sai ka nutsu, ka tara hankalinka, ka yadda in na baka makaranta za ka da wajen koyon sana'a da na samu.
Ya salam.
So za ka yi ce a tura min wannan suto, ga makulli na ba mahaifiyarka.
A cikin su.
Idan ka daidaita irin yadda nake son sai amfani da babur, zan baka ba zan baka babur ka tafi yawo da shi ba, ba zan baka ka siyar ba, ba zan baka ka tafi shiririta ba.
Eh. To ka zo kaɗai.
Idan mahaifiyarka ta gamsu cewa ka koma makaranta inda na tura ka kuma kana zuwa, zan dinga baka kuɗin babur ɗin haya ka dinga hawa kana zuwa. Idan aka yadda ka daidaitu, sai a ɗauki makullin naka sai a baka.
Sai a baka naka. Ya salam.
To kaga wannan bayanin da aka yaro an masa wayo.
Ƙwarai.
Na farko ba a bashi ba, amma kuma ya ga nasa.
Eh.
Sannan ba zai fita ya ce ba a yi masa adalci ba.
Ƙwarai da gaske.
So da an faɗi dalilin da yasa aka ba waɗancan, an gaya ma dalilin da yasa ba a bashi ba. Da biyu aka siyo, to zai ji wani abu a ransa, wataƙila wannan ma ya ƙara lalata shi.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu wannan abin da kai masa ƙoƙari zai yi ya ga ya ci wannan babur ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Ko da zai maka abin da kake so ɗin nan ta hanyar ba haka yake so ba.
Eh.
Wataƙila kuma ta hanyar koma makarantar sai ka ga ya ƙaru da wani abin da zai cancanci a bashi mashin.
Ƙwarai da gaske.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.